Mu malaminmu in zai yi abu yakan baiwa Allah zaɓi, kuma Allah yakan ɗora shi akan daidai. Kuma ka samu quality da faɗa a ji da yardar Allah, sai ka zama mai gaskiya. Duk wanda zai je ya kazafi ko wani abu yayi, babu damuwa, amma ku sani yan gutsuri tsoman nan da yawa na ga tun ba a yi nisa ba sun dawo. Malam ya yi kan gandaku guri ɗaiɗai, ina lissafa guri guda 10. Kuma idan Allah ya bani iko, wata rana zan yi rubutu a kai, zan fito zan faɗa muku duka. Duk inda ya nan sai mutane sun saba mai sun yi, kuma wallahi sai ya rinjaye su. Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa: "Ittaqi firasal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah." Ku ji tsoron hange na mutum mumini mai imani, domin yana gani ne da hasken Allah. Yau in dukkan mu mun taru sai mu kalli can haka, shi kuma sai Allah ya saita ganin shi, sai ya ga abin da zai faru gobe. Kuma Alqur'ani ya karanta. Kai da kake cewa abin da da baka sani ba, ai mu mun riga mun sani. Subhanahu wataala ya faɗa, yake cewa: "In yathqafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun." Dan haka ne, 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Rayuwar musulmi da mutuncinsu da jininsu wallahi ya wuce duk abin da zaka samu. In ka samu ba ta hanyar halal ba, ka sani in ka ciyar da 'ya'yanka haram ba za su yi albarka ba. Ka je ka nemi dukiyarka ta halal a wannan zamani ya ka kare? Ballanta ne a ji a ce ka je ka damfari musulmi kuma ka raba kawunan musulmi. Ka tanadi abin da zaka faɗa wa Allah ranar tashin alkiyama. Zaka kwanta a cikin kabarinka kai kaɗai, daga kai sai aikinka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.